الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الجنة مثوى للمتقين ولو كان حول الحبشية وجعل النار مثوى للمتكبرين ولو كان حول القريشية. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko ina taya 'yan uwa al'ummar Najeriya, musamman jihar Kano, farin cikin shiga sabuwar shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 2 ga watan 1, ma'ana jinjirin watan da ba a ganin shi. Dama ba a taɓa ganin shi ba, kuma ba za a gan shi ba. Hasali ma tun farko ba a faro lissafi da watan da ake ganin shi ba. Saboda haka a daina ruɗar al'ummar jihar Kano da watan da ba a ganin shi a sama sai dai a takarda. Wato akwai wani lamari da na ga yana ƙoƙarin zamewa, yana ƙoƙarin ya yi yawa, ya zamo tamkar ruwa a jallo, yana ƙoƙarin zamewa jiki ga waɗansu daga cikin 'yan siyasarmu na jihar Kano, shi ne taɓa mutuncin shugabanni. Dukkanin cikakken ɗan halal mai ingantacciyar nasaba baya taɓa mutuncin uban wasu. Dalili kuwa shi ne duk wanda ya san darajar uba to baya taɓa darajar uban wasu. Amma idan hakan ya zamanto habit ɗin shi, akan ari riga irin tashi domin a mishi kwalliya. Saboda makaho baya sanin ana ganin shi har sai ran da aka dungure shi. A zahirin gaskiya, idan aka ce wane uba, kalma ce wadda take da matuƙar tasiri, take da matuƙar daraja, wanda ba ka ba wa mutumin da kake da shakku a cikin nasabar shi ko cikar kamalan shi. Kuma shi uba, mutum yakan iya zama uba ta hanya guda biyu ne, ko dai ta hanyar haihuwa biologically ko kuma by adoption. Idan aka ce uba by adoption, shine mutumin da ya taka rawar gani a rayuwarka wajen inganta rayuwarka da kuma inganta iliminka da kuma dukkanin wani abu da uba ka iya wa ɗan shi. Duk mutumin da ya maka wannan ya zama uba a gare ka. Saboda haka mu 'ya'ya ne ga His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma babu wani halastaccen ɗa wanda ya amsa sunan shi ɗa da zai ji wani yana taɓa janibin mahaifin shi ya kama bakin shi ya shiru. Musamman ga abin da yake ƙarairayi ne, ba su da asali, babu tushe. Idan shi uban ya amsa sunan shi na dattijo ya yi shiru, to ba lallai ba ne ba mu 'ya'ya mu iya yin shiru. Kafin na ce komai, zan fara da yi wa Musa Ilyasu Kwankwaso gyara akan wata kalma da na ji yana ta kokawa da ita a hira da ya kwana 4 zuwa 5 da suka wuce, wato mandate. A ƙarshe dai wannan kalma ya mata ɗungushe, ya cire mata kai, ya fasa mata zuciya, ya karya mata ƙafafu, ya ba ta ma'anar da ba ta ba. Idan aka ce mandate, ya kira ta da suna dama. Idan aka ce mandate, mandate ba dama ba ne ba. Abin da ake nufi mandate shine haƙƙi wanda ko dai ka gaje shi daga wajen mahaifinka sakamakon gumin shi, ko kuma kai kai gumi ka ta samo wa kanka abinka, shi ake kira mandate. Kamar a ce wani sahihin haƙƙi wanda yake naka shine mandate. Akasin dama, idan aka ce dama ana nufin wani chance ko kuma wani opportunity, kamar yadda su suke ƙoƙarin yin amfani da wata baragurbiyar dama domin yin rubda ciki da haƙƙin al'umma, ma'ana mandate ɗin al'ummar jihar Kano. Kuma zan yi kira ga yaran shi. A duk lokacin da kuka ji Musa Ilyasu Kwankwaso yana yunƙurin tafiya gidan rediyo domin ya yi hira, ku sanya ido a kan shi, ku kamo shi, ku ba shi maganin shi. Dalili kuwa shine kada ya zamanto tun ana sanya ma yara soki burutsun shi suna yin dariya, a kai jallin da za a zo ana samun su ma suna Allah wadai. Kuma zan yi kira ga gwamnatin jiha da ta maida ta yi nazari ga kalaman Musa Ilyasu Kwankwaso, saboda kalamai ne waɗanda suke da buƙatar a binciki sahihancin karatun wanda ike yin su, saboda kada wani lokaci i samu dama ya mulki mutane da jahilci. Kuma akwai buƙatar a samu ƙwararrun likitoci a sa su duba ƙwaƙwalwar shi su tabbatar da ingancinta. Duk da cewa ɗan jam'iyyar hamayya ne, amma property ne na gwamnatin Kano. Akwai buƙatuwar a duba lafiyar shi tun kafin ya fara cizo. Zan ba ku misali ƙwaya ɗaya, sai in bar ku ku yi adalci, ku yi wa kanku alƙalanci, ku fahimci a'a, shin ina faɗa ne kawai akan Musa Ilyasu Kwankwaso san raina, ko kuma a'a, abu ne da kuma za ku iya yin alƙalanci wanda kun ji daga waɗansu daga cikin maganganun shi a baya. Mu ɗauki misalin tallafi wanda mai girma Bola Ahmed Tinubu ya bayar na 2 billion naira domin rage raɗaɗin abin da ya faru ga na cire tallafin man fetur. Musa Ilyasu Kwankwaso ya fito gidan jarida, ya tara 'yan jaridu, ya ce wannan kuɗi 2 biliyon naira ta isa a siye shinkafa tirela ɗaya ɗaya ɗaya, tirela 500 ma kowane local government da yake jihar Kano. Kar ku manta muna da local government 44. To ɗauki calculator ka yi lissafi. A yau shinkafa ko daga gidanku aka noma ta, aka fito da ita ana ƙoƙarin a siyar, shakka babu sai ka siye ta kuɗin da bai gaza 85,000 ba. Sai ka ɗauki naira 85,000, sai ka multiply ɗinta sau adadin da trailer take ɗauka, shine 300, ma'ana 85,000 sau 300. Sannan sai ka multiplying sau 500 da ya ce kowace local government za ta samu trailer 500, sai ka ce sau 500. Result ɗin da ya baka, sai ka multiplying sau adadin local government da muke da su 44, sai ka ga nawa zai baka. Zai baka naira biliyan 561. Biliyan 561. Babu wata lafiyayyar ƙwaƙwalwa in ba irin ta Musa Ilyas Kwankwaso ba da za ta ce 2 billion za ta yi abin da 561 billion zai yi. Sai ƙwaƙwalwa irin ta Musa Ilyasu Kwankwaso. Saboda haka mai saurare, idan juninka Musa Ilyasu Kwankwaso ya faɗi magana, ka ɗauka ka je ka ɗorar, wataran za ka jefa kanka cikin garari. Dalili kuwa shine ta yiwu yana da certificate a Dawanau, wataƙila kai baka da shi, sai ka ga shari'a ta yi aiki a kanka. Kuma su ire-iren waɗannan mutane su Musa Ilyasu Kwankwaso, ina mai tabbatar maka da su suka yi mari suka kai goro, suka tabbatar sun lalata daraja da martaba na mulkin Abdullahi Umar Ganduje. Tun daga kan raba shi da mai gidan shi kai har kawo duk abin da ifaru ifaru. Bin shawaran gurɓatattun masu ba da shawarwari ne irin su Musa Ilyasu Kwankwaso shi ya jefa gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje halin da ta shiga. Bai tsaya nan ba, har aka zo lokacin da za a tsayar da 'yan takarkari, suka yi kai mari suka kai gauro, suka kawo 'yan takarkarin da ko a gidan TV aka ce mun ajiye wayannan 'yan takarkari ku zaɓe su, ba za ku zaɓa ba. Babu wani mai kishin jihar Kano da zai ji record na 'yan takarkarin da aka kawo mutum biyu. Ɗaya kotu ta tabbatar, an tabbatarwa da kotu cewa wannan mutumin yana da taɓin hankali, har kotu aka kai certificate ɗin shi. Ɗaya kuma ana da yaƙinin cewa ɓarawon akwati ne. Ta yaya za ka tsaye da mutane irin wannan a jiha irin ta Kano ka ce su suke so su jagoranci Kano? Abin da zai baka haushi, akwai kuma probability ana magana irin su Musa Ilyas Kwankwaso a matsayin sakatare, ga Abdullahi Abbas a shugaban jam'iyya. Kai dai ka san wannan haɗin gambizar ko aluta aka ce su jagoranta a wannan shekara, sai an samu massive failure, faɗuwar jarrabawa mafi muni a wannan shekara. Ballantana jiha irin ta Kano. Wato abin da al'umma ya kamata su fara fahimta shine shi tsaye da ɗan takara tun farko wani al'amari ne mai girman gaske wanda aka daɗe ana yi tun a lokacin annabawa. Idan aka ce wannan shine shugaba, to akan duba mishi waziri nagartaccen mutum wanda idan shugaba ya yi kuskure zai iya ankarar da shi. Shine fa'idar kasancewar waziri. Mu ɗauki misalin Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mishi izhab ila fir'auna innahu daga, ka tafi zuwa fir'auna saboda fir'auna ya yi girman kai. Sai ya ce mai rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani. Rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ka yassare, ya Ubangiji ka yassare kirjina, ka faɗaɗa min kirjina ya Ubangiji. Wa yassir li amri, ka sanya sauƙi cikin lamurana. Wa halul uqdatan min lisani, ka cire kullun da yake harshe na. Me yasa? Yafqahu qawli, idan ne magana al'umma su dinga fahimta. A ƙarshe sai ce me? Waja'al li waziran min ahli, ya Allah ka sanya mataimaki na. Ka gane tasiri da muhimmanci irin na mataimaki. Annabta aka bashi, amma sai buƙaci a bashi mataimaki, sai ce a cikin mataimaki nashi a bashi wa a cikin ahalin shi, sai ce wa Haruna akhi, Haruna dan uwana. Me zai mun? Ushdud bihi adri, sai ya kasance yana ƙarfafa bayana. Ya ce wa ashrikuhu fi amri kai nusabbiha kasira wa nazkura kasira, har zuwa ƙarshe. Ya faɗi abubuwa da shi Annabi Harun zai taimaka da shi, Annabi Harun zai taimaka mai da shi wajen gudanar da mulki. Haka zalika idan ka kalli abin da ya faru a jihar Kano, zan baka misali da jihar Kano. Da mai girma His Excellency Jagora Rabiu Musa Kwankwaso ya tashi cire wasu waye za su yi takara A gwamna sai ya cire Abba Kabir Yusuf. A mataimaki sai ya duba mutum mafi sauraron ƙorafi na mabiya, ya duba Comrade Aminu Abdulsalam. Ina mai tabbatar maka da tun da nake ban taɓa ganin mutumin da ike da kunne na sauraron mabiya irin Comrade Aminu Abdulsalam ba. Saboda haka haɗi ne iya haɗi waɗanda me za su ciyar da al'umma gaba. A yau da ni da kai dukan mu shaida ne, mun san ina Kano ta dosa, kuma dalilin wa'annan bayan Allah guda biyu ne. Saboda haka idan ka samu nagartattun masu baka shawarwari, za ka ba da result mai kyau. Na rantse maka da Allah, sai da na fara shakkun kasancewar Abdullahi da Umar Ganduje, anya kuwa cikakken ɗan Kano ne? Ba ganimar ancestors ɗinsu aka ce tun lokacin jihadin Usman ɗan Fodiyo suke da ƙullaci na jihar Kano sai su rusa jihar Kano ba? Dalili kuwa shine, bai yiwuwa a ce bayan ka rugurguza harkar ilimi a jiha, ka siyasantar da harkar lafiya, ka sumar da tattalin arzikin jiha, kuma ka tashi ka ɗebo ire-iren waɗannan mutane ka ce su za su ɗora daga inda ka tsaya. Dolen dole ma Allah ya kama ku, dole Allah ba zai ba ku nasara ba. Kuma abin da nake so al'umma su gane, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idan ka ga ɗan uwanka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗan uwanku yayi zalunci, ku taimake shi. Haka zalika idan aka ci zalunci ɗan uwanku, shi ma ku taimake shi. Sai sahabbai suka tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, idan aka zalunci ɗan uwanmu, mun san yadda za mu taimake shi ta hanyar mu bankar wanda ya zalunce shi, mu kwato mishi haƙƙin shi. To idan ɗan uwanmu ya zalunci, ta yaya za mu taimake shi? Sai ce ku kwaci haƙƙin mai haƙƙi kuma ya mai da haƙƙin shi. Saboda haka ina mai tabbatar maka da a duk Najeriya ban cire kowa hula ba, babu ma masoya na Nasiru Yusuf Gawuna irin al'ummar Kwankwasiyya. Ba mu zaɓe ka ba, gaskiya ne. Mun taya an kada kai, gaskiya ne, saboda baka cancanta ba, baka dace da ka jagoranci jihar Kano ba. Amma hakan ba zai sa mu bari muna ganin ka ka ɗauko hanyar tafiya wuta mu ƙyale ka ba. Wannan shine yasa muka tsaya bakin rai bakin fama. Su suna ka je ka ci haram, mu kuma muna cewa matuƙar muna raye ba ka isa ka ci haram ba. A wannan gaɓar zan yi kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sani cewa babban abin da zai determine ɗin makomar siyasar Najeriya shine yi wa jihar Kano adalci, a tabbatar mata da abin da al'umma suka zaɓa. Kuma hakan shi zai ƙara mishi ƙima da daraja da mutunci a idanun al'ummar jihar Kano. Har wata ran ya ce yana buƙatar a yi abu kaza, a zo a yi shi da gudu tare da mutuntawa da girmamawa. Kuma ya kamata ya sani cewa a dalilin shari'ar jihar Kano akwai mutane da dama waɗanda suke ganin kai a Najeriya yanzu an gama demokuraɗiyya, abin da ya rage wa al'umma shine kawai su zo su yi gwagwarmaya su ƙwaci ‘yanci, musamman garuruwan da suke ganin sun yi zaɓe, sahihin zaɓe, kotu tana ƙoƙarin ta daƙile musu mandate ɗinsu. Saboda haka ina kira ga mai girma shugaban ƙasa kada ya bari waɗansu su yi amfani da wannan damar su ɓata mishi sunan shi. Kuma a ƙarshe ina taya 'yan uwa al'ummar jihar Kano alhini na babban rashi da muka yi na babanmu, tsohon kakakin majalisa, Honorable Gali Umar Na'Abba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa. Wa ba'du, assalamu alaikum wa.